أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Alhamis, wadda ya daidai da 7 ga watan Rabi'u Sani, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, ya yi daidai da 10 ga watan 10, miladiya 2024, wadda muke haɗuwa a wannan masallaci na Masjidin Rijalus Sunna da ke nan cikin garin Bauchi. Muna karatu cikin wannan littafi na Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin na Wahidi Abdussalam Bali, Allah ya kara masa albarka. Kuma wannan zai zama darasinmu na 60 dai a cikin wannan littafi da muka fara daga farko zuwa na inda muka tsaya. Za mu ci gaba da abubuwan da malam yake kawowa, fasali da ya kawo game da abin da ya shafi sada zumunci, gaishe da mara lafiya, da abubuwan da yake da alaka da gaishe da mara lafiya da addu'an da ake masa. Mun tsaya akan hadisin da za mu tashi yau. Malam yake cewa wa rawat Tirmidhi wa qala hasanun gharibun an ibn Abbas radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala annahu qala ma min abdil muslim ya'udu maridan lan yahdhiruhu ajaluhu فيقول سبع مرات أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك إلا آفاه. Wannan hadisi Imam Turmudi ya rawaito, ya ce hasan gharib ne, duk da hadisai ne da an yi maganganu da yawa akan su, amma wannan hadisin ya sha da kyar. Daga Abdullahi dan Abbas, ya dan Allah su tabbata a gare shi, shi da mahaifinsa, yake cewa manzo Allah barka su tabbata a gare shi ya ce ba wani bawa musulmi da zai je ya gaishe da marar lafiya, in ya je gaishe da marar lafiyan nan, muddin shi wannan marar lafiyan ajalinsa bai zo ba, bai kawo ƙarshen rayuwarsa ba, ya masa addu'a so bakwai, ya faɗa masa wannan, ya masa wannan addu'an so bakwai: as'alullah al'azim, ina roƙon Allah mafi girma da buwaya, rabbul arshil azim, mai ubangijin al'arshi wanda yake mai girma mai ɗaukaka maɗaukaki, an yashfiyaka, Allah ya warkar da kai. Ya ce face manzo Allah ce face Allah ya warkar da shi. In dai ka masa wannan addu'an so bakwai, to insha Allah in dai ba ajalinsa ya zo ba, Allah zai warkar da shi. Amma muddin in dai ajalinsa ya zo kuma, wannan ba za a iya ba za a iya cewa me ba zai tsallake ba. Amma dai abin da ake buƙata, wannan addu'an mutum yayi ta yi yaƙinin Allah ya mai ya karɓa, to insha Allah mara lafiya zai warke. Ko da rashin lafiya an yi an ya gagara, to sai a amfani da addu'a da abubuwan da ke da alaka da neman taimako zuwa ga Ubangiji da sauransu. Duk maganin da zaka sha da komi, dole sai ka nemi taimako wajen Ubangiji yayi. Allah shi ke ba da lafiya, ba wanda isa ba da lafiya an ba Allah ba. To dan magani shi zai zama sanadiyya ne, sila ne na samun lafiya da sauransu. To wannan na gwada mana, kaga manzo Allah ya ce ayi so bakwai. So abubuwa guda bakwai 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 Allah ya faɗe su da yawa a cikin abubuwan da ya shafi ibada. Kaga suratul Fatiha mami Allah ya ce walaqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim. Khalaqa samawati sab'a samawati, suma guda bakwai, wal ardi mislahunna, suma kasa guda bakwai ne. Kofofin wuta ma Allah ya ce guda bakwai ne, laha sab'atu abwabi, eh, sab'a faqadahunna sab'a samawati Yawa fi yawmayn.
وقضاهن في يومين.
Kaga me? Faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha. Kaga me? Duk wannan ma bakwai ne. Haka kwanakin sati aka ce me?
الذي خلق سبع سماوات طباقا.
Bakwai ne. Kaga me? Aka ce kwanakin sati ma guda bakwai ne. Tawafi ma so bakwai ne. To wannan Allah ya ga dama ne ya jera bakwai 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 din, suna da yawa. So kaga wannan na gwada ma cewa shi Qur'ani yana da tsari. Allah yakan tsara abu, wallahi ba za ka ga hankalinka ba zai kai wannan abu sai daga baya in ka nutsu sai ga cewa me za ga abubuwa guda me da yawa suna nan a jere a jere a jere da abubuwan da ke da alaka na rayuwa. Eh, shine sa'ayi ma guda bakwai ne. Jifan jamra ma shi ma guda bakwai.
To kaga duk wannan na gwada ma cewa me a jere bakwai bakwai din suna da yawa da a irga su. To kaga abubuwa ne da yawa. So Qur'ani yana da daɗi in ka iya shi, akwai nutsuwa da kwanciyar hankali. Ba abin da za a karanta maka ji nutsuwa da kwanciyar hankali sama da Qur'ani. To manzo Allah ya ce in an yi so bakwai, insha Allah Allah zai ba shi lafiya. Wa qala Tirmidhi wa qala rawa Tirmidhi wa qala hasan gharib an Abi Hurairah radiyallahu anhu: man ra'a mubtalan fa qala alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalabtuhu bi wa faddalani ala qasirin mimman khalaqana tafdila lan yasibuhu dhalika albala. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito, hasanan gharib. Duk da Allah ya kara ma Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo lafiya, ya ce wannan hadisin bai inganta ba. Yana daga cikin hadisai da aka tabbatar da cewa mai basu inganta ba a cikin littattafai, a cikin karatunsa da ya na Hisnul Muslim. Wanda yake son ya ji karatun da aka yi jarhu wa ta'dil na gaske, to in ka karanta sai in ka ji Hisnul Muslim na Dr. Sani, za a gane cewa abubuwan da basu inganta ba da yawa a ciki duka me yayi bayani akai dukansu, ya warware abubuwan da ke da alaka da shi da sauransu. To wannan hadisi daga cikin wanda bai inganta ba, cewa manzala wai ya ce duk wanda ya ga wanda Allah ya jarabe shi da wani ciwo, ya ce to dukkan godiya ya tabbata wa Allah wanda ya tsare ni ya warkar da ni, ni bai jarabe ni da irin wannan ba, kuma ya fifita ni a cikin mutane da yawa a cikin halittarsa. Wannan addu'ar mai in mutum yayi, wannan fitinar ba za ta same shi ba. Wannan ba zai yi ya ci karo da wasu abubuwa da ke da alaka da qarina da sauran abubuwan da ke da gwada abubuwan da ke ciki. Al'asulu in ka gani sai dai ka masa addu'an Allah ya bashi lafiya da sauransu. Su kaga me cewa in kai Allah ya bashi lafiya ya tsare shi da fitinan, sai kai ma mala'iku su ce me walaka bi mislihi, sai me Allah ya baka kai ma ya tsare ka da sauran abin da ke da alaka da shi. وروى البخاري عن انس بن مالك قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ان الله قال: اذا ابتلى عبدا بحبيبتيه فصبر عوضته منه الجنة يريد عينيه. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito, yake cewa daga Anas dan Malik, dan Allah su tabbata a gare shi, mai hidima manzo Allah, yake cewa manzo Allah su tabbata a gare shi ya ce shi ya ji manzon Allah na cewa Allah in ya jarabi bawa da abubuwan soyayyarsa, abubuwan da ya fi so a rayuwar shi, Allah ya ce in yayi haƙuri kuma so zai canja masa da mafi alheri sama da wannan abin da yake ciki. Su ne mai habibatai, yana nufin ciwon idansa wanda Allah ya jarabe shi ya bar gani. To wannan haƙurin in yayi, sanadiyan wannan barin ganin in yayi haƙuri, Allah zai canja masa mai sakamakonsa gidan aljanna ne. Ba wai a jarabe ka da rashin gani sai ka koma bara da sauransu ba. Akwai malamai da aka yi manya-manyan malamai a duniya makafi ne. Yanzu Qatada ibn Da'amat as-Sadusi al-Basri Abul Khattab makaho ne, amma ya bar garin su tun har Basara, ya bar garin su ya zo har garin Madina da Makka da Madina, ya nemi ilimi. Cikin manyan malaman hadisi ya nemi ilimi. Suleiman bin Mihran al-Amash shi kuma idansa ɗaya ne baya gani sosai, idansa baya gani sosai. Yace ɗalibinsa ne Katadan, ya ce kai wannan makahon ka gama shan, ka gama zuƙi abin da kake da nake da shi, tattara ka wuce kai ma ka tafi ka je karanta da mutanenka. So ɗalibin shi ne. Al-Amash malami ne cikin manyan malaman hadisi, amma baya gani sosai, idonsa baya gani sosai, na da zafi, amma ɗalibai suna son karatu a wajen shi. Saboda me? Saboda mutum ne mai ilimin da ana da buƙatuwa zuwa gare shi. Suleiman bin Mihran al-Amash wata rana ya je wani ziyara, ya je zai dawo, wani ɗalibi ya ce masa to baran bai da kai gida ba sai ka karanta min hadisai guda 10. Ya karanta masa hadisai guda 10. Sun je ziyara, sun je makabarta, suna dawo, ya ce to ba damuwa. Ya karanta masa, ya rubuta. Sai da suka zo dab, ashe suna hanya, dama yana riƙe da shi ai, suna hanya sai ya ba mu wani ya tafi masa da wannan littafin da ya rubuta hadisan, so da ya san waye Amash. Sai da aka zo za su rabu, ya ce masa ba ni takardar da ke hannunka. Ya shaƙe shi, ya caje hannunsa, ya ce babu, ya ji babu. Ya ce to duk abin da na gaya ma ba su inganta ba. Ya ce masa na san kai ba za ka yi ƙarya wa manzo Allah ba, za ka iya yin ƙarya wa manzo Allah ba. Shi ke ne wuce ta kuma hadisai ne ingantattu. So shi ne yake da karyarsa a ƙofar gida. In ka zo karatu wajensa, in ka samu ka yi haƙuri ka tsallake ka shiga gidansa, zai ma karatu.
Amma in wannan karyan ma baka iya haƙurin ta ba, har ka ji ba za ka iya jurewa ba ka tafi, zai ce to ba dan Allah kake ba. Shi yasa ran da ta mutu ya kace masa yare ce ai mai umarni da kyakkyawa da hani da mummuna ta mutu. Karyarsa tana mai gadi take masa, in ka zo da ƙyar za ka samu ka shiga, amma ita ne in ka shiga kuma zai ma karatu. Saboda haka in ya zo wata ranar sana ba ce sai an ajiye masa Sa'id bin Musayyib kai, Sa'id bin Musayyib kai an ajiye masa wani abu a gefensa, wani a gefensa yana tofa masa yawo, yana muku karatu, yana tofa masa yawo, kala haddasana ne tofa masa yawo. Saboda in ba haka ba karatun yana da tsada a lokacin, kuma za a yi haƙuri, ɗalibai sun yi haƙuri. Duk yawon da su Bukhari suka yi nan ba irin wahalar da ba su sha ba don samun caja ne, samun caja ne. Duk wahalar nan da suka sha na tattara ilimin nan ba ƙaramin wahala suka sha ba, amma sun yi haƙuri. Inda ba su yi haƙuri ba ilimin ba zai zo ba yanzu. Amma wani wawa wanda bai san komi a rayuwarsa ba yanzu zai yi zuwa ya ce a su Bukharin banza, ai wannan ma kaza, zai faɗa abin da ya ga dama. Cikin malamai ba ne ke cewa me in faɗo daga sama can sama in faɗo in kakkarye ya fi min sauƙi akan in yi ƙarya wa manzon Allah. Kaga mutane ne suka yi dan Allah abubuwan da suka yi. To manzon Allah ya ce in mutum yayi haƙuri to babu abin da ya fi me sakamakon shi gidan aljanna. Nan kusa bin Baz, Sheikh bin Baz, cikin akwai malamai, akwai cikin ɗalibai manyan malamai a garin Makka. Kaga makaho ne shi, amma kuma me cikin manyan malamai in ka je ka ga rasa'il nashi yanzu majmu'ul mu'allafat nashi muna da shi a library, mujalladi 70 ne da wani abu. Majmu'u mu'allafat nashi, littattafansa da ya rubuta kawai mujalladi 70 ne da wani abu. Ana maganan ba wai karatun ba ne, a zai iya zama yayi lacca yanzu a mai da shi a rubuce. Kuma ya makance tun na ɗan shekara bai kai 10 ba, ya haddace ƙur'ani, ya yi rubuce-rubuce da yawa. Ai kowa yana ganin za ka iya ganin makafi makaranta ƙur'ani a duniya sun iya kuma sun san me ƙur'ani, amma kaga wasu babu. Wani mu makafin mu a nan suna da basirar baya babu ba, amma sun kashe ransu da roƙo da bara, sun kashe ransu. Duk yinda kake ganin Allah ya jarabe wani da wani fitina, to sai ka samu Allah ya buɗe masa wani baiwar da wani kuma mai idon bai da shi, sai ka samu yana da wani man'imar da wani mai da shi. Duk inda kake gani shine. To wannan shine ƙarshen babin da malai ya kawo. Ce malai ya ce faslun fil ruqya, fasali da malam zai magana akan yin ruqya da addu'o'i. Mara lafiya mai aljanu ko rashin lafiya haka kawai, ya za masa ruqya, ya zai warke, wasu irin ciwo ake yi. To malam zai kawo mana hadisai da ke tabbatar da cewa me ana ruqya kuma akwai aljanu. Tabbas musulunci ya tabbatar da akwai aljanu, kuma musulunci ya tabbatar da suna iya shiga jikin mutum a cire su. Manzo Allah ya tabbatar da haka. Amma wanda suka karyata kuma son ne, son zuciya ce, ko kuma dan a saba masuwa ne a ce babu aljanu, ƙarya ne, babu su. Allah ya faɗa a Qur'ani, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Kuma ɗin nan suwaye ne? Aljinnu wal ins. Wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Shin wayannan su mene? Allah bai ya ce mi ba ya faɗa ba akan aljanu da mutane? Kuma Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da cewa me akwai aljanu akwai mutane. Duk wannan Allah ya tabbatar mana cewa akwai su. So kuma manzo Allah ya je yayi wa'azi ma aljanu, kamar hadisi da ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Dharr. Manzo Allah ya je yayi wa'azi ma aljanu, ya je yayi wa'azi ma aljanu, kuma sun saurare shi, kuma ya musu wa'azi, kuma sun yi imani, sun bi shi. Allah ya tabbatar mana cikin Qur'ani haka. To wannan me ke gwada ba wai abu ne da zaka ce ƙarya ne babu shi ba, a'a yana nan. Musulunci ya tabbatar da akwai aljanu, akwai su, kuma suna iya shiga jikin mutum, kuma ana iya ruqiyya a cire su. Kuma suna yin rubuce-rubuce, suna yin sharri, suna yin sharri, suna yin ƙarya, suna yin ƙage, suna yin munanan abubuwa wa mutane.
Duk abin da yake mummuna suna iya haɗa faɗa tsakanin mutane. Sukan iya sace abu, daga baya su dawo da shi. Sukan iya sa ciwo mutum, in an je za a yi test sai a duba babu, sai su cire. In an zo an gama sai su sake mayarwa. Akwai wata mata a Jos da ya faru, mijinta sun yayi asusu, ya tara kuɗi da yawa, yana so ya sayi gida. Aljanu sai suka ɗebe kuɗin, kuma ba wanda ya sani ban da shi da ita. Ran da aka fasa asusu babu naira a ciki, babu ko sile 5 a ciki, babu ko sile 5 a ciki. To kaga ba wanda ya sai ce me, tunda shi ba shi ya cire ba, ba ta sai ta cire kanta akai ba. To ya kai mafa aka dinga samun matsaloli har ya kai ya sake ta. Sai aka zo aka kai ƙara wajen wani daga cikin manyan malamai. Sai aka ce to, aka zo aka mata addu'a, sai aka gano, sai aljani ya bayyana, sai ce amma shi ya yadda shi ya ɗebe kuɗin duka, zai dawo da kuɗin duka suna nan, amma ya dawo da matarsa. Da aka masa wa'azi da nasiha, ce to ya yadda zai dawo da kuɗin amma ya dawo da mata. Sai ce to ba mara, ya dawo da matarsa, sannan kuma me, shi kuma ya dawo masa da kuɗin. To duka wannan yana faruwa. Suna ɗebe dukiyar mutane, suna haɗa faɗa. Duk wannan abubuwa ne da in ka ji labaransu da yawa za ka samu a ciki. ففي الصحيحين عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: انطلق نفر من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في سفر سافروها حتى نزل على حي من أحياء العرب، فاستضافوه فأبوا أن يضيفوه، فلغده السيد ذلك الحي، فسألوا له بكل شيء، فسمى له بكل شيء لا ينفعه شيء. فقال بعض: لو أتيتم هؤلاء الرهط الذين نزلوا لعلهم أن يكون عندهم بعض شيء. فأتوه فقال: يا أيها الرهط، إن سيدي لدغ وسنى له بكل شيء لا ينفعه، فهل عند أحد منكم من شيء؟ فقال بعض: نعم والله إني لأرقي، ولكن والله لقد استضافوكم فلن تضيفونا، فما أنا برقيا لكم حتى تجعلوا لنا جؤلا. فصاحبهم على قطع من الغنم، فانطلق ينتفل عليه ويقرأ الحمد لله رب العالمين، فكأنما نشط من عقله، فانطلق يمشي وما به قلبه. قال: فأوفى جعله الذي سالحهم عليه. فقال بعد: أقسموا. فقال الذي رقى: لا تفعلوا حتى نأتي النبي صلى الله عليه وسلم فنذكره له الذي كان فننظر ما يأمرنا. فقدمنا على رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر له، فقال: وما يدريك أنها رقيا؟ ثم قال: فقد أصبتم، أقسموني واضربوا لي منكم سهما. فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisi cikin Bukhari da Muslim daga Abu Sa'id al-Khudri, Malik ibn Sinan al-Khudri yake cewa manzo Allah barka su tabbata gare shi, cikin sahabban shi wasu sun yi tafiya. Manzo Allah ya tura su sai suka yi tafiya. Da suka yi tafiya, a cikin tafiyar su sai suka je wani gari na mutanen wasu Larabawan ƙauye. Fastadafuhu, suka ce mun zo ne, mu baƙi ne, muna so ku sauke mu. Kamar yadda Annabi Musa suka yi tafiya da Khidir, cewa me suka je wani gari, fa abau an yi dauyi fuhuma, suka ƙi sauke su a matsayin su na baƙi. To suka nemi a sauke su, ba a sauke su ba. Fa abau an yi dauyi fuhuma, ba su yadda ba. To ana nan kuma a haka, faladiga sayyidu zalikal hayy, da daddare sai me aka ce kunama sai ta ciji sarkin gari. To kunama ta ciji sarkin gari, duk wani mai baka da magani a garin an kira shi ya ba da magani, sarki fa bai warke ba, ba abin da yake amfani da sarki, zafi na nan kawai. Duk wani wanda za a kira an kira shi yayi abin da zai yi, babu magani, sarki bai warke ba. Sai aka ce to da dai ba matsala, law ataitu haula'i rahat, da za mu je wajen wayannan mutane bakin nan mu tambaye su ko da a samu wani abu magani a wajen su. Sai suka zo suka ce ya ku mutane, mu sarkin garinmu ne kunama ta cije shi, duk maganin da za mu bashi mun bashi, la yanfa'u, ba abin da yake amfaninsa. Fa hal inda ahadukum minkum shay, shin akwai wani ba wajen sarkin a wajen ku wani malami magani da za mu yi amfani da shi? Fa qala ba'duhum na'am, Sai suka ce, "Eh, muna da shi. Wallahi inni la arqa." Sai wani ce, "Ni wallahi ni zan masa ruqiya, zan masa addu'a, zan karanta masa wasu addu'o'i. Walakin wallahi laqad istada me, sai dai ku sani, laqad istadafukum falan tudayyifuna, mun nemi ku sauke mu a garinku amma ba ku sauke mu ba. So yanzu da a yi ta ne da wajewa, sai kun biya mu. Za mu yi amma sai kun biya, ba za muku addu'a banza ba. Za mu yi amma sai an biya. Dan siyasa ya zo ya ce ka masa addu'a, ya za a yi addu'a ma sai ka biya. Shin ya halatta wannan ko kuma yaya za a gwada da wannan? To wannan abu ne daban. Ya ce to suka ce, "Eh, mun yadda, amma dole fa sai kun me, hatta taj'alu lana ju'lan, sai kun sa mana wani me, wani abin da yake sakamako da ku ba mu a cikin abin da in muka yi aikin." Aka ce to dama ba damuwa, mun yi ka'ida za mu ba ku tumaki guda kaza. A wasu ruwaye sun tabbatar da haka. Aka ce to ba matsala, aka irga tumakin da za a ba su. Sai ya ce to ba damuwa. Ya zo, fantalaka yaltafitu alaihi wa yaqra'u alhamdulillah. Da ya je kawai sai yana masa addu'a, ya karanta masa alhamdulillahi rabbil alamin, suratul Fatiha. Wani ruwa aka ce so uku, wani ruwa aka ce so bakwai. Ya karanta masa suratul Fatiha, ya sha, ya wanke kafan, shikenan magana ya kare. Sai ya tashi kawai, fantalaka yamshi, sai ya ci gaba kawai yana tafiya. Ba ma bihi adha qalbuhu, ba abin da yake damun sa, yanzu ya warke. Fa awfa ja'ulahum alladhi salahum, sai suka ba su ma suka cika alƙawari, suka ɗebi dabbobin da komai suka bayar. To ba yanzu an samu dabbobin ba, to yanzu ƙalubalen da zai faru, sai suka ce to yanzu ya halatta a ci ko bai halatta ba? So ba za mu ci naman ba, dabbobin nan ba za a yanka su ba, kuma ba za a amfani da su ba. Dole sai an dawo garin Madina, ba za a raba ba. La tafalu hatta nati nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to sai mun je wajen manzo Allah fa, mu ji wannan abin da muka yi aikin ya halatta ko bai halatta ba. Suka zo wajen manzon Allah, fa zakara lahu nabi sallama, suka ambato manzo Allah, suka ce manzo Allah ya duba ya ga al'amarin ya yake. Da suka faɗa manzo Allah cewa ma yadrika annaha ruqya, me yasa da ka ita din ma ruqya ce, ana fa ana addu'a da ita, ana roƙon Allah da ita, ana addu'a da ita. Saboda haka ya halatta ka karanta suratul Fatiha a wajen ruqiya ma mara lafiya. Wani yayi rashin lafiya, an yi rashin lafiyar nan abin ya gagara, ka kawo ruwa kusa da bakinka, ka karanta suratul Fatiha so bakwai ko so uku ko so ɗaya ne, ka karanta masa ya sha ya shafa a jikinsa, insha Allah Allah zai bashi lafiya. So da Allah ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Qur'ani waraka ne, Qur'ani waraka ne na ciwon zuciya, Qur'ani waraka ne na rayuwan ɗan adam duka. Saboda me? Shi Qur'ani da ana amfani da shi a ko'ina, wallahi da duniya ta zanna lafiya. Dan Allah ya ce walakum fil qisasi hayatu ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Kuna da rayuwa mai daɗi in ana kisasi, amma ba kisasi ba zai yi ba. Wani zai iya dan wanda bai kai ya ka bai kashe mutane ko nawa ne, ba abin da za masa, sai ce in taka kan wuce ba abin da zai faru, ba abin da, saboda ya san ba za masa komai ba. Wani zai iya faɗan magana da baka taɓa tunani ba, ba za a yi kisasi ba. Wani zai cuci wani, ba za a yi kisasi. To da ana kisasi da al'umma sun huta. Shi yasa nan da aka gane cewa barnan yan Kalakato, barnan yan tatsi ne, su a wajen su Qur'ani zalla ke amfani da shi. To ai Allah ya yi magana akan abin da ya shafi sata, wasariqu wasariqatu faqatu aydiyahuma jaza'an min Allah nakana min Allah wallahu azizun Hakim. To shin in mutum ya saci ₦10 ba sata bace? Ai sata ne. Tunda duk cikin Qur'ani daga Fatiha zuwa Nasi babu inda aka ce adadin kuɗin da in aka sata za a yanke mutum hannu. Dole ya hadisi, shine aka ce maganar rubu dinar, dole sai hadisi. To duk inda za su kai kawo, in mutum ya saci, in ana tare da su kyanta, in wani ya saci ₦10 a cikinsu a yanke masa hannu. Saboda me yasa? Saboda bai sai ce ba sata yi ba, Qur'ani ne zalla aka karanta musu sata yi. Dan Allah ya ce mi annafsu bin nafsi, rai da rai ɗaya ne.
Haka wanda ya kashe ma akuyar ka haka kawai da gangan, sai a kashe shi, ita ma ne take da shi. Ko Allah ya ce ban da ran akuya? Babu inda Allah ya faɗa ciki. Ya halatta a yanka a ci, amma ya kashe ma ita da gangan, to dole ne me shi ma a kashe shi, rai ne take da shi. Ko kaza ya bige da mota ya kashe ta, dole a kashe shi, saboda ita ma rai take da shi. Allah bai ce ran mutum kaɗai ba ana. Allah bai ce ran mutum kaɗai ba, kawai ya ce nafsu bin nafsi, tunda Qur'ani zalla suke ce za a bani shi. To wannan za gane cewa mutanen nan ba su da alaka da musulunci, zunzurutun kafirai ne, ba su da bambanci da kafircin Fir'auna da Hamana. Ba su ko suna sallah suna azumi, ba su da alaka da musulunci, ba su da alaka da musulunci ta kusa ko ta nesa, saboda musulunci yayi gabar sun yi yamma. Saboda me? Su sun halatta wa kansu su iya fassara Qur'ani, su yi bayanin abin da ke cikin Qur'ani, amma shi manzon Allah da aka saukar masa bai halatta ya fassara ya bayani ba. Wannan maganin kaga akwai hauka ciki. Shi ba manzon Allah da aka saukar masa bai halatta ya bayani ba kenan, amma su sun halatta, ya halatta musu ne su yi bayani, su karanta Qur'ani, su yi bayani wa mutane inda zai kamata a yi bayanin ma da Hausa ba da Larabci. To kaga wannan akwai kwaba a ciki, akwai rashin tunani da damsul basirati, rufewan basira da rashin me sanin addini. Shi sa Allah manzo Allah yake cewa man yuridillahu bi khairin yafaqihu fi din, sai fahimtar da shi addini. To sanin addini ma babban daraja ce da daɗi a rayuwa. Wanda bai san addini ba za ka shi cikin wahala da masifa da fitina. Yanzu duk abin da muke ciki a ƙasar nan da sauransu, kaga an zo ana ta karanta sunan shehunai, an ce karanta sunan shehunan nan shine zai sa a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wani kuma da ya fi kowa hauka sai ce gwamnoni su kawo kuɗi, shugaban ƙasa ya kawo kuɗi, a je a buga hotunan Inyas da yawa a tamamman na ko ina da Shehu Tijjani, za a samu sauƙi. Wani ma da ya fi kowa hauka ce a dada a tattara a je kabarin Shehu Tijjani a je a roƙi alfarmansa, a dawo kawai shi kenan, magana ya ƙare. Wai da ambaton ɗaliban Shehu Tijjani shine za a samu zaman lafiya. Ɗaliban manzan Allah ba ko manzan Allah. Allah ya sauwaka mana. Malam, wannan in ka ga mutum yana cikin wannan batar da fitina, sai dai ka ji tausayin shi. Wallahi abin tausayi ne. So yana ganin shi addini yake yi zai samu lada. Wa hum yahsabuna annahu yuhsinuna sun'a, suna ganin su suna tunanin suna yin abu ne kyakkyawa, amma babu. Fitina ce babba da bala'i a ciki. Allah ka raba mu da bata da hanyar bata.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Issue na abin da ya shafi ruƙuya ɗin nan.
Eh.
Ka faɗe shi ka da dai kamar kukan kurciya.
Jawabi.
Eh, alal hakika wannan al'amari ba na wasa ba ne, mu riƙe shi.
A shi abin da ke faruwa aqida ne ai.
Da kyau. Mala, ina zuwa. Ni ya faru da ni wanda al'amarin ya kai ma wanda za a min aiki a cire abin din a duburana. Misali, wannan me yake da suna, me ne wannan abu maruru.
Eh, maruru.
Maruru ne, ba basir ba ne. Don dai ta kashe kuɗi ma kan basir za ta ji basir. So sai wani lokaci da rana haka ina bacci haka, ina da gajeren wando. Lokacin ma ban yi aure ba, sai ya fashe abin nan ɗin.
Eh.
To shikenan, to dai fashe mutu duka na samu sauƙi. To daga baya ina da keke wancan lokacin ina hawa, to hawan da nake wa keke ɗin shine sai na sake samun matsala, abin ɗin ya dawo, sai ruwa ya ɗauke, ruwa ya ɗauke. To shi ya zo mini ciwo haka nan. To shine na nemi magani yadda ya kamata, sai na zo akwai wani abokina yana aiki da tiyata. Ya haɗa ni da wani likita.
Eh.
Alal haƙiƙa da na ga wannan ɗin likitan kare min ɓarna, sai na koma gida. Da na koma gida, billahi lazi wannan sha'ani na ruƙuya na yi ta yi.
Eh.
Yanzu haka da nake magana babu shi.
To dama yana faruwa.
Sai dai alamansa.
To duka dama haka Allah yake yana mai. Akwai wanda za ga yayi shekara da shekaru ciwo na damunsa. Wallahi sai ka ga abin da bai kai ya kawo in Allah ya kawo. Yanzu annabi cikin annabawan, annabi Ayyub, ai yayi shekara da shekaru. Sai da ya roki Allah, anni massani yadurru. Yace ciwo ya same ni. Kuma Allah kai ne, Allah ce gashi nan ka diga kafanka. Shikenan ya warke. To shi karatu ana iya yin karatu wa mutum ya samu sauƙi. An saukar da kulawuzai saboda wannan.
An yi sihiri wa manzon Allah. Wannan abin tabbas ne. Duk wanda zai ce ma ba yi sihiri wa manzon Allah ba, ya bata kansa lokaci. Allah ya gwada ma cewa shi ma dan adam din ne. Manzon Allah ba Allah ba ne, ba mala'ika ba ne, bai san gaibu ba. Allah ya gwada ma cewa kun dace, kun yi daidai abin da kuka yi. A cikin abin da za ku raba, an raba ni ma ban nawa. Sai manzo Allah yayi dariya, yayi dariya abin da suka yi. Manzo Allah ba aka zo aka kawo manzo Allah shi ma wani abu aka bashi. Kaga da bai halatta ba fa, manzo Allah ba zai ba. So ya halatta mutum yayi ruqiya, ba amma bokanci ko wani abu ba. Bokanci daban, ruqiya daban, addu'o'i daban, magani na gargajiya daban, ruqiya daban. Akwai masu maganin gargajiya, wannan daban. Akwai kuma masu yin addu'a, wannan daban. Akwai wanda an san su suna yi da tsakani da Allah, akwai wanda kuma da aljanu suke, akwai 'yan bugun ƙasa. To akwai irin wayannan daban-daban. Duka kowannensu wanda ya yi dan Allah, ya yi abin da manzan Allah ya koyar ya zo da shi, shine abin da yake dare. Amma wanda yake bokanci kafiri ne shi, ba musulmi ba ne shi. وروى البخاري عن ابن عباس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: دخل أعرابي يعوده فقال، وكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل من مريض المريض يعوده قال: لا بأس طهورا إن شاء الله. فقال له: لا بأس طهورا إن شاء الله. قال: فقلت: طهورا؟ كلا، بل هي هم تفور أو تسور على شيخ كبير تزوره القلوب. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: فنعم إذن. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, yake cewa manzo Allah muka tabbata gare shi ya kasance yakan je ziyara ya gaishe da mutane. To ya je ya ga duba wani balaraben kauye bai da lafiya. Manzo Allah kuma ya kasance ya shiga mara lafiya ce masa: la ba'asa tahuran insha Allah, kar ka damu, tsarki ne insha Allah, ba damuwa, tsarki ne, Allah zai warware mai, zai warke ma, zai mai za a yafe ma wasu kurakuranka ne da kai da zunubanka. Manzo Allah ya je ya gaishe da wani tsoho, sai ce masa: la ba'asa tahuran insha Allah. Ce kalla, sai ce a ba haka ba ne, zazzaɓi ne mai zafi sosai manzo Allah, wanda ina ganin zai kai ni har zuwa kabari, zafin da yake ji na ciwo da sauran sai faɗo wannan magana. Wannan me sai manzo Allah ce fa ni'ma idan, ya ce ba matsala, haka ne. To lallai rashin lafiya kar ka ɗauka tashi a banza ne, amma fa kalubalen wanda bai da lafiya in bai san abin da cewan yake yin nan Allah zai yafe masa wasu zunubansa ba, zai tashi a tutar babu. Wanda kuma yake ya san Allah zai warke masa wani abubuwansa ne, zai yafe masa wasu abubuwa, to shi zai ci riba. Amma wanda bai sani ba, ba zai ci riba ba, sai tashi a tutar babu. Allah ya rufa mana asiri. Fa fi sahihaini an Aisha radiyallahu an Aisha bint Sa'ad anna abaha qalat tashku bi Makkah shakawa shadidan faji'ana ila nabi sallama ya'uduna فقلت: يا نبي الله، إني أترك مالا وإني لم أترك إلا ابنتي وحده، فأوصي بثلث مالي وأترك ثلث. فقال: لا. قلت: فأوصي بنصفي وأترك نصفي. فقال: لا. قلت: فأوصي بثلث وأترك لهم ثلث. فقال: الثلث والثلث كثير. ثم وضع يديه على جنبه ثم مسح يديه على وجهه وبطنه ثم قال: اللهم أشف سعدا وأتم له هجرته. فما زالت أجد برد على كبدي فيه يخالصني إليه حتى الساعة. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito daga Aisha ‘yar gidan Sa'ad, ‘yar gidan Sa'ad ibn Abi Waqqas. Take cewa manzo Allah burka su tabbata a gare shi ya ziyarce su, mahaifinta bai da lafiya, yana cikin tsananin rashin lafiya, ita ɗaya ne kuma wajensa. Tsananin rashin lafiyar nan kuma bayan da ya iya. Sai manzo Allah je gaishe su, sai ce: ya manzon Allah, atruku malan wa inni la atruku illa banatayya. Yace ni ɗin ina da dukiya, ga kuɗi ina da shi, miliyoyin kuɗi yake da shi. Yace amma ba abin da zan bari sai ƙwaya ɗaya yata. Abin da yasa sun zo garin Makka ne, sun je suna garin Madina, sun yi hijira ba, to sun dawo sun zo garin Makka ne ziyara, sun zo umara, sai kuma wannan abin ya faru, rashin lafiya. Sai yake jin bakin cikin zai mutu a garin Makka, kuma ina hijirarsa. To sai manzo Allah ya shiga gaishe shi, sai yake cewa: manzo Allah, gashi dan bar duniya, amma bani da ƴa ko ɗaya, ƴana ƙwaya ɗaya ce, kuma gashi ina da dukiya da yawa. Yaya za a yi manzon Allah? Ina wasiya zan bar dukiya na kashi uku, A rabar wa mutane fi sabilillah kashi uku nan, a bar mata kashi ɗaya. Sai manzo Allah ce a'a, ba za a haka ba. Yace to dan raba biyu, in bar mata rabi, an ba da rabi sadaka. Manzo Allah ce a'a. To zan raba kashi uku, in bar mata kashi biyu, in ba da kashi ɗaya. Manzo Allah ce a'a, kashi uku yana da yawa, kashi uku ma yana da yawa. Manzo Allah ya faɗa mata haka, ya faɗa masa haka. Wani ruwaya manzo Allah ce ai ka bar ƴaƴanka cikin mawadata yafi sama da ka bar su cikin talauci su je suna roƙon mutane. Sai manzo Allah ya ɗauki hannunsa ya ɗora akan ƙirjinsa da fiskan shi, ya shafa ƙirjinsa da fiskan shi, ya ce mi ya Allah, da cikinsa ya ce ya Allah ka warkar da Sa'ad kuma ka cika masa hijiransa. Ya ce ban gushe ba ina jin sanyi a ƙirjina da fiskana, ina jin sanyin yana tafiya yana tafiya a zuciya na, yana tafiya yana tafiya. Ya ce har wannan lokacin sai na jimi na warke tas. Kaga manzo Allah mai masa addu'a ya masa. Ashe marar lafiya kana dama ka masa addu'a, ka masa addu'a. Allah ka warkar da wani, Allah ka warkar da wani, zaka masa wannan addu'a, Allah zai warkar da shi. Fa fi sahihaini an Aisha radhiyallahu anha anna Rasul sallama qala idza kana anna Rasul sallama kana idza atahu maridan aw ata bihi qala azbahu al-ba's rabbul nas ashfi ishfi wa anta ash-shafi la shifaa illa shifaa'uk shifaa'un la yughadiru saqama. Wannan hadisi daga Nana Aisha As-Siddiqa binti Siddiq take cewa manzo Allah burka su tabbata a gare shi ya kasance in ya je gaishe da marar lafiya ko kuma aka zo masa da marar lafiya sai ya ce Allah ka tafiyar da wannan jin nauyin da yake na ciwon nan, Allah ka tafiyar da shi. Azbihi al-ba's rabbun nasir, ubangijin talikai, ashfi, ya Allah ka warkar da shi, wa anta shafi, shi mai warakan nan a hannunka yake, la shafa'a illa shifa'u, babu waraka he ga waraka warakanka ya Allah, shifa'un la yaghadiru saqama, waraka wadda take mai ba nauyi a cikin ta. To ya halatta kai addu'a ma mutum mara lafiya, ko da a ruwan za ka yi masa addu'o'i ka masa wannan addu'a. Allahumma rabban nas, akwai wajen da ya zo rabban nas, azbihi al-ba'th rabbun nas, ishfi anta wa an ishfi wa anta shafi, la shafa'a illa shifa'uk shifa'un la yughadiru saqama. Duk wannan ana yin addu'a mara lafiya dan me? Dan ya samu sauƙi da kwanciyar hankali a cikin rayuwarsa. Rawa Muslim an Abi Sa'id anna Jibril ata Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ya Muhammad ishtaka? Fa qala na'am. Qala bismillah arqi min kulli shay'in yu'dhik min sharri kulli nafsin aw aynin hasidin hasadahu Allah hasidin Allahu yashfik bismillah arqi. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito daga Sa'ad daga Abu Sa'id Al-Khudri yake cewa manzo Allah barka su tabbata gare shi bai da lafiya. Mala'ika Jibril ya zo ya same shi. Da mala'ika Jibril ya zo ya same shi ya ce ya Muhammad, ya kai Muhammad. An hana sahabbai kiran manzo Allah da Muhammad, amma mala'ika Jibril ya halatta. Sai ce kana cikin ashtaqi, kana cikin rauni da rashin lafiya? Ce eh. Kala na. Sai mala'ika Jibril ne masa addu'a ne ya ce masa bismillah, da sunan Allah, arqiq, zan maka addu'a, min kulli shay'in yu'dhik, duk wani abin da yake da cutar da kai, min sharri kulli nafsin, daga sharrin duk wani wanda yake mai numfashi, aw ainin hasidin, ko mai ido wanda yake mai hassada. Wani in ya ganka kawai faɗi wani magana akan ka, wallahi sai ya same ka. Yana da kambun baka. Gida in ya gani ya ce yayi kyau, wallahi gidan sai ya lalace. Inda jirgi zai wuce a sama ya gani ya ce kai, wannan jirgin yana da gudu, wallahi jirgin sai ya lalace. Zai iya wani ya wuce a guje a mota sai ya ce ka wannan dai Allah ya sa ya samu kaza. To kaga bai faɗa alheri ba ko? To wallahi sai ya je ya mutu. To da yawa mutane suna da kambun baka ba su sani ba. Shi yasa an kaga abu kar ka faɗi mummunan abu. Shi yasa manzo Allah ya ce me? Falyaqul khairan aw liyasmut. To kun kambun baka yana ga cikin abubuwan da manzo Allah ce yana da yawan kai mutane zuwa ga kabari. Manzo Allah ya ce, aka ce masa au hasidin Allahu yashfik, Allah ya warkar da kai, bismillah arqi. To wannan addu'an ma ya halatta mutum yayi. Bismillah arqi, bismillah arqi min kulli shay'in yu'dhik Min sharri kulli nafsin aw ainin hasidin Allahu yashfik bismillah arqi. Zaka dinga yin wannan. Akalla ko da a ruwa ka marar lafiya yayi an yayi, sai ka karanta masa mai ya sha, ya shafa sauran a jikin shi, insha Allah zai samu sauƙi. A in ya kwanta ko da ya addu'o'i yana samun matsala, to a karanta ayatul kursi da irin wannan a yayyafa a wajen kwanciyarsa ya kwanta, insha Allah Allah zai ba shi lafiya. A wani marar lafiya ne an yi an yi abin ya gagara, a karanta masa ayoyin ruqya, karanta suratul Fatiha, karanta ayoyi biyar na farkon suratul Baqara, karanta wattaba'u ma tatlu shayatin, a karanta amanar ayatul kursi, a karanta amanar rasul,
Wani ƙwaro ya ɗan shiga ƙasan a ɗan tashi yawo.
A karanta amanar rasulu. In an karanta amanar rasulu, a karanta sauran abubuwan da ke da alaƙa na ayoyin ruƙuya, a karanta akan abin da ya shafi qul ya ayyuhal kafiruna, a karanta qul huwallahu uku, falaki uku, nasi uku, a bashi ruwan ya sha kaɗan, sauran kuma ya wanka da shi. Amma ba zai wanka da shi a bayan gida ba. Za a iya ya yi wanka da shi ko da a ɗaki haka, tunda ruwan da ba zai zuba sosai ba, ko a sa wani tawul a dinga jik a sawa a cikin ruwan ana shafa masa a jikin shi ko ina yayi, insha Allah Allah zai ba shi lafiya. Duk wani rashin lafiya wallahi Qur'ani, ka karanta Qur'ani ka yi addu'a, Allah zai baka lafiya. Shine abin da ke ciki. Fa fi sahihaini an Aisha radiyallahu anha qalat an annabi sallallahu alaihi wasallam qala yaqulu lil marid bismillah tarabattu ardi birqika ba'du yashfika saqimin bi idhn rabbi. Wannan hadisi cikin Bukhari da Muslim. Daga Nana Aisha idan Allah su tabbata gare take cewa manzo Allah barka su tabbata gare shi ya ce ya kasance na gaya wa marar lafiya bismillah, da sunan Allah, tarbi ina me ina neman tsarin Ubangiji, ardi kuma ina yarda da Ubangiji, bi ruqiya kuma ina ma addu'a da wannan abun, ba'aduna sashin yashfi saqamana bi idnin rabbina. Allah zai me zai sa wanin su sashin in sun yi addu'a ma sashi su waraka da yaddan Allah. Kaga bai ce da yaddansa ba. To manzo Allah kaga yayi ruqya, tunda manzo Allah yayi kaga waye zai ce haramun? Akwai da ya halatta ayi, akwai da bai halatta ayi ba. Ruqya da sunan aljanu bai halatta ba, da sunan wasu taurari bai halatta ba, amma da sunan Allah da azkar ingantattu wannan ya halatta, ba wanda ya ce haramun. Amma muddin za ka yi, ka yi ƙoƙari ka kiyaye, ka yi abin da ya dace, kar ka yi abin da bai dace ba. Saboda musulunci bai yadda da abin da yake haramun. Duk abin da yake halal musulunci ya yadda da shi, amma muddin abin da yake haramun ne musulunci bai yadda da shi. Wannan shine ƙarshen babi da malam ya kawo akan abin da ya shafi na ruqya da yin addu'o'i da sauransu. Sai babi da malam ya buɗe, babu sabaru anil bala, babi da zai zama mai fasali da zai magana akan yin haƙuri game da abin da ya shafi bala'i. To wannan yana ga cikin abubuwan da malam ya kawo a cikin wannan littafi, duk da yayi magana akan irin wannan a baya, ai yayi magana akan haƙuri da bala'i da sauransu, so amma ya ƙara maimaitawa ana abin da yake ciki. Malam ya ce faɗin Allah da yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat wa bashshiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Allah ya ce za mu jarabe ku da wani abu, bi shay'in ai wani abu, min al-khawfi na tsoro, wal ju'i da yunwa, wa naqsin min al-amwali da talauci rashin kuɗi, wal anfusi da mace-mace na rayuka. Za a waye gari kawai wani ya mutu, ko kuma wani ya fita kamun ya je waje kaza an kashe shi. Yau yau muna tare da wani shikenan an kashe shi. Wani ɗazu ana tare da shi amma wani ya zo ya kashe shi, ko kuma ya rashin lafiya ya mutu. Duk zai iya yiwa. Kamar yadda ya faru da wani, an zo an kawo masa kuɗi zai saya irin amfani, yana sayan amfani a ajiye da sauransu. An kawo masa a daren da aka masa aka zo ka ɗauke shi. Su ba daman su kuɗin ba ne.
Ya ce musu in kuɗin ne da ba su, ce a su ba damun su kuɗin ba ne, kawai rayuwarsa suke buƙata. Suka kashe, suka tafi. Kuma hala ko za su hana kansu kai mutuwa shine ya Allah ya sani, ba wanda ya sai hana kanshi mutuwa. Kaga Allah ya ce me? Wal anfusi was samarat, da fari, ayi ruwa duka amfanin ya zama ruwa ya tafi da shi, ko kuma ruwa ya zo ya ci gonakin. Kana ji kana gani ga amfanin ya kusa, amma ruwa ya zo ya cinye shi, ko kuma ruwan ya tsaya, amfanin bai kai lokacin da zai nuna ba. Kana ji kana gani sai dai ta bushe, tunda ta fi ƙarfin ka yi bayi, ta fi ƙarfin a ce za a yi bayi ko wani abu. Duka Allah zai iya jarraba mu da wannan. Amma sai Allah ya ce wa Bashir sabiri, ina bishara ma wanda suke haƙuri. In abin da suke haƙuri me zai su ce? Alladhina idza asabatuhum musibatu, in fitina ta same za ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mu daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Allah ya ce wayannan suna da salatai, shine mai gafara da rahama da Ubangiji zai musu, kuma su ne wanda suke shiryayyu. Wanda in fitina ya same shi zai haƙuri, to babu shiryayye kamar sa. Duk wanda fitina ya same shi yayi ihu, ya gwada cewa fitinan nan wane ne ya jawo mana, wane ne ya jawo mana, ko da sanadiyar shi ne, kar ka yarda da wannan, ka yi haƙuri game da al'amuran ka zuwa ga Allah. Wallahi Allah shi ke yin komi da komi. Duk wayan mutum bai sai saka cikin tsada ba. Wani bai taɓa samun kuɗi ba kamar wannan lokacin, wani kuma bai taɓa talauci ba kamar wannan lokacin. Dole haka ne. To kowa ya yi haƙuri, ya mai da al'amuransa zuwa ga Allah, ya ci riba. Allah ya ce wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya wa yadra'una bil hasanati as-sayyi'ati ulaika lahum uqubad dar jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Allah ya ce wanda suka yi haƙuri, suka mai da al'amuransu zuwa ga Ubangiji, sun nemi yardan Ubangiji, kuma suka tsaye da sallah, suka ciyar da dukiyansu da abin da Allah ya ba su fi sabilillahi sirran wa alaniya, a ɓoye da a bayyane, kuma suka yi kyawawa da muna, suka bi kyawawa kuma bayan munanan da suka yi. Allah ya ce wannan su suke da kyakkyawan ƙarshe a ranar tashin kiyama. Sakamakon su shine aljannatai wanda Allah ya ce me za su shiga da su da me wa man salaha min aba'i, cikin mutane na gari, cikin iyayensu da matattakinsu da zurriyarsu da mala'iku ma suna na ƙofofin suna ce musu me salamun alaikum bima sabartum, amincin Allah tabbata gare ku. Amma zabar me bima sabartum, saboda hakurin da kuka yi, fa ni'ma uqubad dar, ma dalla da kyakkyawan ƙarshe. To wanda suke haƙuri shine abin da za su samu. Kofofin aljanna suna nan. Allah zai sa mala'iku su dinga ce ma madalla da zuwan wani, suna ma sallama, suna ma aminci, suna roƙa ma Ubangiji rahama da gafara. Duk wannan daga cikin abubuwan da me zaka amfani da shi a ranar tashin alkiyama. Allah ce wal taqum minkum ummatin wa likulli ummatin ja'alna man sakanhum liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am fa ilahukum ilahun wahidun falahu aslimu wa bashshiril muqbitin alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum was-sabirina ala ma asabahum wal muqimina as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah ya ce lallai duk kowace al'umma Allah ya sa musu wajajen da suke da ni, wajajen da suke ambaton Allah da sauransu, manasik nasu, wani waje kaza za su ambaci Allah, wani waje kaza, wani waje kaza, wani waje kaza, abin da Allah ya faɗa mi, kuma su yanka abubuwan da yake Allah ya azurta su daga cikin dabbobi na bahimatul an'am na gida. Allah ya ce su yanka, kuma ku sani Allah guda ɗaya ne, bai da abokin tarayya. Allah ya ce mi falahu aslimu, gare shi za ku miƙa wuya. Wa bashiril mukbitin, ga wanda suka mai da al'amuran zuwa ga Allah. Allah ya ce mi wanda in an ambaci sunan Allah zuciyarsu zai sanyi, kuma me za su yi haƙuri akan abin da ya same su, kuma suna tsaye da sallah, kuma suna ciyar da abubuwan da Allah ya ba su. Duk wannan yana ga cikin abubuwan da me ake samu a ranar tashin alkiyama. Muddin mutum ya yi haƙuri, ya bi abin da ya dace a nan duniya da lahira, to zai amfana kuma zai ci riba a nan duniya da kuma lahira. Allah ce wallazina amanu wa amilus salihati lanabawwa annahum min aljannati ghurafan tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha ni'ma ajrul fa ni'ma ajrul amilin alladhina sabaru ala rabbihim yatawakkalun. Allah ce wanda suka yi imani suka yi ayyuka kyawawa, Da mu ba su lanubawwi annahum min aljannati ghurafa, za mu ba su gidaje masu kyawu a gidan aljanna wadda koramai suke gudu a kasanta, kuma suna nan khalidina fiha, suna nan masu tabbata har abada ne. Allah ce madalla da wanda suke masu aikin kyawawa. Amma saboda me? Allah ce wanda suka yi haƙuri suka dogara ga Allah, to lalle suna da kyakkyawan abin da yake da alaka da za su samu. Allah ya ce qul ya ibadiyal ladina amanu anfiqu qul ya ibadiyal ladina amanu ittaqu rabbakum lil ladina ahsanu fi hadhihi dunya hasana wal ardu llahi wasi'a innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah ya ce ya ku bayina wanda kuka yi imani masu tsoron Allah, wanda suke kyawawa a nan duniya da kyakkyawa da suka yi a nan doron ƙasa, Allah ya ce me? Zai ba su gidan aljannatai masu girma masu faɗi. Allah ya ce me? Innama yuwaffas sabirun, amma wanda suka yi haƙuri fa za a ba su sakamakon su ne ba tare da an yarda ba. Allah zai kamfata ne kawai ya ba su saboda sun yi haƙuri. Wanda bai haƙuri ba kuma ba zai ci nasara ba. Fa fi sahihaini an Abi Sa'id Khudri radiyallahu anhu qala qala inna nasun min al-ansari sa'alu Rasul sallam fa atahu thumma sa'aluhu fa atahu thumma sa'aluhu fa atahu hatta nafida ma indahu فقال ما من من يكون ما يكون عندي من خير فلن أذكره عنكم ومن يستعفف يعفهم الله ومن يستغني يغنيهم الله ومن يتصبر يصبرهم الله ومن أوتي وما أوتي أحدا أطاع خيرا وأوسع من الصبر. Wannan hadisi manzo Allah duka su tabbata a gare shi daga Abu Sa'id al-Khudri, Malik ibn Sinan yake cewa manzo Allah ya ce mutane daga cikin garin Madina sun roki manzon Allah ya basu, suka sake roƙon sa ya basu, suka sake roƙon sa ya basu, har sai da abin da yake hannun manzo Allah ya kare. Sai manzo Allah ya ce ku sani wallahi ba wani abin da yake da ya rage a hannuna da zan ɓoye ban baku ba, amma ku sani wanda yake ya kame Allah ya kamar da shi sai ya wadata shi. Wa man yastaghni yughnihum Allah, wanda ya wadatu da wadatar zuci sai Allah ya wadata shi. Wa man yatasabbar, wanda ya yi haƙuri fa yasbirhum Allah, Allah ya ƙara masa haƙuri ne ya samu lada a cikin sa. Manzo Allah ce wa ma utiya ahadan, ba wani abin da aka ba wa mutum kowaye shi in aka ba shi wannan me wa kairan abin da yafi alheri wa ausa'u mai faɗi min as-sabr. In Allah ya baka haƙuri da kamewa to wallahi ba abin da yafi wannan a duniya. Babu girma da matsayi da yafi Allah ya baka haƙuri. Kai haƙuri da abin da Allah ya baka, ka wadatu da abin da Allah ya wadata ka da shi. Kar ka damu cewa dole sai ka me sai ka tara duniya. Ka yi haƙuri da abin da Allah ya baka. Shi duniya ana neman ta ba dole sai an tara ba. Ka nemi na iya biyan bukatunka na nan duniya, wallahi ya ishe ka. Amma ka ce sai ka tara, to Allah zai jarabe ka da kwaɗayin duniyan kuma ba za ka samu. وروى أبو داود وصححه الألباني أن لإجلاء العامري قال سمعت رسول الله يقول إن الأبد إذا سبقت له من الله منزلة لن يبلغه بعمله ابتلاه الله في جسده أو في ماله أو في ولده. فقال أبو داود زاد أبو نفيل ثم صبره على ذلك ثم انتفل حتى يبلغ المنزلة التي سبق الله له من الله تعالى. Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito daga Li'ijla al'amiri, yadda Allah su tabbata gare shi ke cewa ya ji manzon Allah yana cewa lallai bawa in Allah ya sa ya bashi wani gida a gidan aljanna kuma, amma aikinsa ba zai sa ya samu wani gidan ba. Duk abin da zai ba zai kai wannan matsala ba, ba zai kai wannan matsayin ba. Sai Allah ya jarabe shi, ibtalahu Allah fi jasadihi, sai Allah ya jarabe shi a jikinsa, ko kuma me, aw fi malihi, ko a dukiyarsa, Allah ya sa mai bai da dukiya, aw fi waladihi, ko kuma Allah ya jarabe shi da ɗansa, ɗan ya zama baya ci. Duk abin da zai gata na duniyan nan maɗan, sai Allah ya jarabe shi akan wannan ɗan. Yana mutuwan son yaron, shi kuma yaron bai son shi, baya masa da'a. Duk abin da yake so yaron ya masa ba zai mishi ba, ba zai masa da'a ba. Sai Allah ya jarabe shi da wannan. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce ne zada Abu Nufai summa sabbarahu, sai Allah kuma ya bashi haƙuri. Duk wannan jaraba ne ba ɗan kuma sai Allah ya bashi haƙuri a ciki. Ala zalika, akan wannan, summa tafaqa hatta yablugu, har sai me wannan aikin ana nan yana yi yau da gobe, a jarabe shi ta can ya sha, a jarabe shi ta can ya sha, wata ran da kyar tukunya za ta kai a gidan shi, wata ran kuma ba matsala.
Sai ai wata ɗaya biyu ana nan lafiya lafiya, sai kuma kusan wata ana ne ko kuwa wata ran da ƙyar da ƙyar. Ya je ya nemo abincin da ƙyar, ya dawo gida kuma ya ce to ai wani ma ya je ya yi faɗa da wani har ya ji masa ciwo ko kuma ya samu matsala kaza. Shikenan kullum haka. To kuma Allah ya sa masa haƙuri har sai ya bar duniya ya je gaban Allah mai Allah ya bashi wannan matsayin da ya bashi. Sai Allah ya jarabe shi kuma me sai ya je gaban Allah kuma Allah ya me sai ya sa ya samu wannan haƙuri kuma ya bashi wannan haƙuri kuma ya ci nasara ya fada cikin gidan aljanna da kwanciyar hankali da zaman lafiya ba tare da ya fada cikin wani abu ba. To shi yasa komai da kake gani ya faru da kai, kai haƙuri. Wallahi duk jarabawan da muke ciki mu yi haƙuri, Allah zai kawo ƙarshen sa. Ba a taba fitina ta zanna har abada ba. An yi samu jarabawa a Najeriya, ai da ana ƙarƙashin mulkin mallaka ne. In an ga dama ko za a ɗauke ka a ba da kyautanka, sarkin garin ya ga dama ya ɗauke ka ya ba da kyautanka ma bature. Wallahi kuma ka tafi kenan har abada. Shi kuma bature zai saka a ruwa ya tsallaka, zai saka a cikin rami ma za a saka kai kwana da kwanaki wani lokaci, abinda za ka ci da komai babu, kai kashi da fitsari a cikinka. A tafi da kai, ya ga dama ya mai da kai abun bauta a gidansa, ko kuma ya sai da kai ma wani, ba abin da ya dame shi. Duk an yi wannan abun. An yi lokacin da da kuɗinka da ka je an canja kuɗi a Najeriya, ka je banki ka yi ni kana jiran layi, sai kai layi ya zo kanka kuma sai aka cewa me ya tuhume ka ina ka samu kuɗin ma, sai aka kai ka prison daga nan. An yi wannan lokacin. An yi lokacin da da kuɗinka da ka sai abincin ma babu, amma ina yake yanzu? Ba labari yake yi ba, labari ne. So wallahi ba jarabawan da zai zo in muka yi haƙuri ba zai wuce ba. Wannan tsadan da muke ciki mu yi haƙuri. Kwana biyu an ɗan fara samun sauƙin abinci, ya fara sauka. Tunda yanzu kana ga an fara samun sauƙin 300, 400 a kai shinkafa da ake saya. To akwai ta 17, 18, mai tsada ka ce 2100. To kaga an fara samun sauƙi. Maimakon 2000, sati biyu da ya wuce 2500 har da 600. To insha Allah mu ci gaba da addu'a, mu mai da al'amuran mu zuwa ga Allah. Wallahi ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Wannan tsadan man da ake ciki, tunda yanzu sun yarda kowane ɗan kasuwa ya saya direct daga Dangote, ba dole ya sun shiga tsakani ba. Shikenan kasuwa za ta yi halinta. In ya ga dama ya sai 500, in ya ga dama ya sai 1000. In ya zama akwai kayan da yawa, insha Allah zai sauƙi. Amma rashin sa ne da yawa dole ya tsada. Amma akwai shi da yawa, in kun lura kwanakin nan da aka ɗan shiga satin da yake akwai kayan da yawa har mai ɗin ya fara sauka. Masu 1100 sun dawo da naira 70, wasu da 100, masu da 200 sun dawo da 100. Kaga duk me alheri. Amma yanzu ana ƙoƙarin karawa, insha Allah mu yi addu'a Allah zai kawo sauƙi. Allah ya kawo mana sauƙi da kwanciyar hankali. Wallahi mun duk abin da muka mai da al'amuran zuwa ga Allah, wallahi Allah zai karya duk mai ƙarfi mai ƙarfi. Duk dabaran mai dabara wallahi ya fi bai fi ƙarfin Allah ba. Duk wayo mai wayo bai fi ƙarfin Allah ba. Mu hada shi da Allah, mu kai karansa wajen Ubangiji, wallahi Allah zai karya shi. Zai iya ga dukiya ga kuma ba zai iya amfananta ba. Babu wani daɗi a cikin mulki. Ka tambaye su suna iya bacci ne? Ba su iya. Duk dukiyar da suke tara wannan sun tara, amma har yanzu ba su jin sun wadatu da cewa iya dukiyar da ya kamata su ɗiba sun ɗiba. Wannan ya ishe su fitina wallahi a duniya. Duk fa dukiyar nan da mutum yake da shi, wani bai san ma adadin dukiyar ba, amma wai bai ishe shi ba, yana ganin gare ya ƙara tarawa, ya tara, ya tara, sai ka rasa me zai da shi. Kuma ana nan za a waye gari zai mutu, ba shi kenan ba, muna kare in ya mutu shi kenan. Kaga dai babu hauka da masifa da yafi a ce mutum ya mutu wai ya ce da motarsa abu su ne shi da ita. Su wanda za su bi su ne shi da ita, kaga su ne suka fi kowa wauta da hauka. Wani an bi su ne shi da motar da ta kai naira biliyan 1 da wani abu, ya ce shi abu su ne shi da motarsa. To ya za ka yi? Babu addini, bai san addini ba, bala'in da ke ciki kawai ya ishe shi. Allah ya rufa mana asiri, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka mana sauƙi da sauƙinka. Ya Allah, duk abin da ya fi ƙarfin mu, ya Allah ka mana sauƙi da sauƙinka. Ya Allah, muna roƙonka mai kowa mai komai, wannan rayuwa ta mu Allah ka mana sauƙi a cikin ta. Kowa na da bukatun sa na alheri, Allah ka biya masa. Wanda yake gudun sharri da fitina, Allah ka tsiratar da shi akai.
Ya Allah, muna roƙon ka marasa lafiya na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Wanda muke da lafiya, Allah ƙara mana lafiya da abin da lafiya take buƙata. Ya Allah, muna roƙon ka kar ka bar mu da mu da dabaran mu wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, na wanda suke neman mu da fitina na gida da waje, Allah kafi mu sani, Allah kar ka ba su zanna lafiya. Allah kar ka ba su dama akan mu ya Allah. Ya Allah, muna roƙon ka Allah ka sa mana sauƙi a wannan ƙasa ta mu. Allah ka ba mu sauƙi a wannan ƙasa ta mu. Allah ka mana sauƙi da saukin ka ya Allah. Ya Allah, duk wanda ke da hannu cikin jefa mu cikin wannan fitina, Allah kar ka bar shi ya zanna lafiya. Allah ka jarbe shi da fitina. Allah ka mana maganin sa. Ya Allah, ka mana maganin sa ya Aziz ya Jabbar ya Qawi ya Aziz ya Dhal Jalal wal Ikram. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. فسبحانك اللهم ربنا بحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.